Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, ta da fatan alkhairi a gare ku. Azima da Aziza, kashi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ɓangaren Azima, ita ma ta zama wani iri da ita. Sai faɗi take yi, ta shigo gidan da ya dame ta. Tun sanda ta shigo gidan ta ci kamar an ɗaure ta. Gashi duk yadda ta ci burin hawa can sama, fat ɗin Almazin abin ya ci tura. Ala dole ta yi haƙuri tana jiran dawowarsa. Don ta fara jin kishin-kishin a bakin su maman Hanan, cewa nan da wata 6 Almazin zai dawo. Don haka Azima ta koma tsumayin jiran dawowar Almazin. Yau saura kwana 3 su tafi Zaria. Aziza na zaune, Sultan ta shigo da sallama, waya a kunninta. Hannunta ɗauke da kaya ta zuba akan cinyar Aziza. Kaya ne kala 6, kala 3 iri ɗaya. Aziza ta hau daga kayan tana mamaki. Zama a gefen gadon Sultana ta yi ta ci gaba da wayarta. Bisa alama kuma da ƙawarta wanda za ta yi aure suke waya. Sai da ta gama wayar tsaf, ta tabbatar mata cewa gobe da wuri za su fito. Kana suka yi sallama, sannan ta waigo wajen Aziza ta ce, "Azizi baby, ga anko ɗin mu fa." "Anko kuma?" Aziza ta faɗa tana cikin mamaki tana ɗaga kayan. Sultan ta ce, "Eh mana, za mu je biki ne ba tare da kin yi anko ba? Wallahi muna zuwa za ki zama kamar bare. Shi yasa da na tashi na ce wa Bros Nawas ya turo mana da kuɗi na yi mana mu biyu." Shiru Aziza ta yi sai kuma ta sa kuka. Sultan ta ce, "Me haka kuma Aziza?" Cikin kuka Aziza ta ce, "Anti Sultana, anya ɗawainiyar nan bai yawa ba? Aiki nake muku amma kun maida ni tamkar 'yar gida. Ni kuwa da me zan saka muku? Sai da na bi ku da addu'a ke da mu. Allah ya saka muku da mafificin alheri." Hannu Sultan ta saka tana sharewa Aziza hawaye ta ce, "Ni da mam kaɗai, shi kuma yaya ɗin fa, yana yawan tambayan ki wallahi idan mun yi waya da shi." Aziza, kin riga kin shiga ranmu ne wallahi, muna jin ki a jikinmu. Shekaran jiya mom take faɗa min cewa ita tana miki kallo tamkar ita ta haife ki, kuma tana tausaya miki na rashin iyayenki da ƴan uwa da kika yi. Ta ce ba za ta taɓa wulaƙanta ki ba, dama wulaƙanci mu ba halin mu ba ne. Duk wanda ya riƙe maraya tsakanin da Allah, Allah zai ba shi lada. Insha Allahu, ko neman aurenki aka zo yi, ba za mu taɓa cewa ke ba 'yar gidan nan ba ne ba. Allah ne ya saka mana ƙaunarki a ranmu, saboda halinki da nutsuwarki. Wallahi Aziza, ina jin ki tamkar ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya. A rayuwata ina so na gani da ƙanwa, amma ana haifata Allah ya ɗauki ran mahaifinmu. Har kwanan gobe mum ta ki ƙara aure. Yaya shi ke mana komai na shike Allah ya dafa masa. Idan har Allah ya baka dama da dukiya, amfaninka shine ka taimaki wanda ba su da shi. Don haka ki daina sa damuwa a ranki, ki saki jikinki, nan gida ne. Bar na je na yi waya da Mai Khalil. Share hawayen da ya sake zubo mata Aziza ta yi ta ce, "Na gode sosai Anti Sultana, Allah ya shayar da ku ruwan alkausara." Sultana ta amsa da amin tana faɗin, "An fa fara maganan tsaye da aure na, wallahi ana magana sai da ni zuciyata ta buga." "Kai Anti Sulti, wa ya gaya miki?" "Ni ma ba gaya min aka yi ba. Ɗazu ne zan shiga ɗakin momi, na ji suna magana da Hajiyar su Khalil akan cewa za a tsaye da lokacin bikinmu." "To shi da baya ƙasar ma?" Aziza ta faɗa tana ninke musu anko ɗin. Sultan ta ce, "To ni ma dai na ji na cewa a bari sai yaya ya dawo. Kin san fa sun kusa dawowa gida gaba ɗaya. Shi ma Khalil ɗin ya kusa dawowa. Wai ko kuma a tsaye da ranan sai ya kasance lokacin da za su dawo har bikin ya wuce sauran wata 2. Na dai ji na cewa wata 8 ko wata 9 kafin nan sun dawo dukkansu sun samu sun huta." Aziza ta gyaɗa kai tana faɗin, "Allah ya tabbatar mana da alheri." "Amin ya Allah. Da biki na fa, ke ce zakin babbar ƙawa wallahi." Aziza na shirin magana wayar Sultana ta haururi. Tana dubawa ta ga Khalil ke kiranta. Da sauri ta miƙe tana faɗin, "My love yayi kira, sai an jima." Tana faɗi ta fice da gudu. Aziza kuwa ware idanunta ta yi tana jingina da jikin bango. Sabbin hawaye suka sake zubo mata. Komai yana shirin kwaɓe mata. Kawai mafita shine za ta yi addu'a. Allah ya zaɓa mata abin da zai fi zama alheri. Ba ta so sam Nawas ya dawo ya same ta a gidan. Don haka ta ja akwati ta haɗa kayanta tun daga yau. Anko ɗin kuma ɗakin guga ta yi da su. Idan an goge su sai ta miƙa wa Sultana nata. Yau ce ta kama ranar da za su tafi Zaria. Gaban Aziza sai dukan uku uku yake yi. Tun farkawanta ba ta da kuzari. Ganin hakan yasa mom take cewa Aziza me yake damunta ne? "Ba komai mom." "A'a Aziza, ƙarya ba halinki ba ne, kar ki fara. Me ke damunki?" A sanyaye ita ce, "Kaina ne ke ciwo mom." "Subhanallahi. Idan fa ba za ki iya tafiyar ba, ki bar shi kawai ki huta abinki, ita mai bikin sai ta tafi." Nan Sultana ta yi tsalle ta dire da cewa wallahi Aziza bata isa ba. Kawai dai son mutane ne ba ta yi. Mom ta ce, "A'a Sultana, baki zo da gaskiya ba. Yarinyar ce miki ba ta lafiya, ki ce bata isa ba?"
Kin ga, wuce ki tafi, kawai Allah ya kiyaye hanya. Sultan ta ce ita ko idan har Aziza ba ta je ba, ita ma ta fasa. Aziza ta ce, to ba kin riga kin gaya mata yau kina hanya ba? Sai na ce mata na fasa, kuma ai ba ina hanya na ce mata ba, muna hanya na ce mata. Aziza ta yi murmushi ta ce, a'a, ba za a yi haka ba antina ta kaina, tashi mu tafi. Mom ta ce, ki biya wa Sultana ki kashe kanki. A'a mum, ai na sha magani, ciwon kan zai sake ni. To Allah ya kiyaye hanya, a gaida su Hajiya Habiba. Da a ce za ku biya ta Kano, da na ba ku saƙon Hajiya Lawiza. Haɗe rai Sultan ta yi ta ce, gaskiya mun ba za mu je Kano ba, daga Zaria sai Kaduna insha Allah. Ganin yadda Sultan ta haɗe rai ya sa mum dariya ta ce, to shikenan, Allah ya kare. Ta faɗa tana rako su har jikin mota. Ta ce, ina dai ba za ku wuce kwana 2 ba ko? Insha Allah mum, ba za mu wuce ba. Ai ba za mu je mu zauna mu burke ɗaya ba. Daga haka direba ya ja su, mum tana ɗaga musu hannu. Kasancewar tsakanin Kaduna da Zaria babu nisa. Nan da nan suka isa aka hau shagali da su. Haka sauran ƙawayen amarya su Suhaila suka ja Aziza a jiki. Amma matsalarsa ɗaya da ita shine rufe fiska da take yi. Sai da Sultan ta ce musu, ai ko a gida ma haka take wuni, fiska a rufe kasancewar tana da matsalan ido. Daga haka suka fara mata fatan sauƙi, sai ba kyawunta suke da dogon gashinta. Ita dai Aziza nata murmushi ne da godiya. Dan duk tunaninta ya raja'a ne ta hanyar da za ta gudu. Dan suna isowa Zaria ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta duba, amma ba ta ga Azima ba. Yanzu garin da take hari ta je shine garin da mom ta ce za ta aiki Sultana idan har za su je, wato Kano. Ranar da suka zo an yi fati, da washe garin Asabar aka ɗaura aure. Bayan an ɗaura aure da daddare akwai dina, daga wajen dina za a wuce da amarya gidan mijinta, da washe gari kuma za su komo Kaduna. A daren yau idan suka je dina, shine Aziza ta saka a ranta za ta gudu. Sun sha makeup ɗinsu, suka cakare cikin net ɗinsu kalan sky blue, sun yi kyau sosai. Ita dai Aziza ta ƙi yarda a yi mata makeup. Har amarya Sulaiha take faɗi cikin wasa. Ai ita da kyanta ba sai an mata kwalliya ba, tunda ba ta so su barta. Suna can babban hotel ɗin da aka kama. Ana ci gaba da gudanar da abin da ya tara jama'a. Khalil ya kira Sultana a waya. Kasancewar ba ta jinsa a ciki, yasa ta fito waje tana wayar. Wasu maza ne su uku a wajen gate ɗin hotel ɗin. Suna cikin mota sai aikin busa hayaki suke yi. Wannan ya ɗago idonsa daga cikinsu ya sauke akan Sultana wanda take waya. Sai da ya ƙara goge idanunsa kafin ya ce, "Kai, ɗan gidan Alhaji? Wa nake gani a can kamar ƙanwar Dr. Nawas?" Wanda aka kira da suna ɗan gidan Alhaji, ya ɗago yana ƙare wa Sultana kallo ya ce, "Car uba, ita ce wallahi, to me ya kawo ta Zaria?" Ɗayan ya ce, "Ko ma me ya kawo ta, lokaci yayi da za mu rama abin da yayanta ya mana a kanta." Ɗan gidan Alhaji ya ce, "To yanzu ya kuke gani za mu yi?" Ɗayan ya ce, "A, mu kwamishe ta kawai mu je mu huta da ita, ya ɗanɗani abin da muka ji sanda yasa aka kulle mu akan wasu can banza talakawa." Lalle Shahu ka kawo shawara, kuma da ba dan ɗan Alhaji ba, da wallahi mun ƙara rayuwar mu a kurkuku. Ɗan gidan Alhaji ya ce, "Yanzu dai ku daina wannan magana. Tunda ba mutane a kusa, ku fita ku ɗauko mana ita." Sai da suka leƙa suka leƙa kafin suka fito ɗaukan Sultana, wanda hankalinta ya nisa sosai a wayan da take yi da Khalil. Aziza na zaune cikin ƙawaye, da ta waiko ido bata ga Sultana ba. Ta tashi a hankali take faɗin, "Ki yafe ni anti Sultana, zan tafi. Ba zai yi rayuwa da ku ba don ni ba mutum bace. Zan je neman ‘yar uwata don mu koma duniyar mu." Da wannan tunanin a zuciyarta babu daɗi kamar kar ta tafi idan an saba. Ta fito saɗaf saɗaf. Fitowar Aziza ya yi daidai lokacin su Shaho suka roƙa ma Sultana katako a bayan kai. Akan idon Aziza. Ihu Aziza ta saka tana faɗin, "Anti Sultana!" Ganin hakan yasa ɗan gidan Alhaji faɗin, su haɗa hadda Azizan su kwamuso. Don haka suka buga wa Aziza katako a kai sau ɗaya. Jiri ne ya ɗebe ta amma bata suma ba. Ta hau kokawa da su don ta ƙwace Sultana daga hannunsa. Shaho ya sa katako ya dinga sauke mata a gefen kai har sai da ta suma. Kanta ya fashe yana zubar jini. Sannan suka ɗauke su suka saka su a mota. Ba su zarce ko ina da su ba sai wani gidan ɗan Alhaji wanda babansa ya gina masa. Suna zuwa, su Shaho suka fito da su Sultana da Aziza wanda suke some, suka shige da su. Suna shiga da su suka kwantar da su a falo. Ɗan gidan Alhaji ya ce a bari su farka. Shaho ya ce ba sai an jira sun farka ba don babu lokaci, a yayyafa musu ruwa kawai su farka. Ga wannan yarinya ba mamaki ita ma ƙanwarsa ce, don na ji tana kiran wannan da anti. Wai, cakwai kenan, ga kirjinta a cike yake, yaran dai za a sha nafa. Ɗan gidan Alhaji ya yi murmushi yana lashe baki tare da binsu da kallo. Shaho ne ya kawo ruwa cikin bokiti ya sheƙa wasu Sultana da Aziza tun daga kansu har ƙafarsu. A firgice Sultana ta farka. Ita ce ta fara dawowa hayyacinta tana riƙe bayan wuyanta da ke mata tsami. Ware idanunta ta yi akan ɗan Alhaji. Ta Ta yi saurin ja da baya tana girgiza kai, tana juya idonta ta sauke shi akan Aziza, wacce bata riga ta farka ba. A razane Sultan ta hau jijjiga Aziza tana kuka. Tana kiran sunanta ganin yadda jini ke bulbula akan Aziza. Cikin kuka Sultana ta ce, "Wallahi idan yayana ya sani dukkanku babu wanda zai tsira." Ɗan gidan Alhaji ya ce, "Kafin nan ubana ya mun biza na bar ƙasan. Kuma ko da zai sani sai mun miki babbar tabo, ko na ce sai mun muku illa." Ya faɗa yana sa hannu zai damƙi Sultana. Aziza ta cafke hannunsa gam tana daga kwance. Don duk ta ji abin da ya faɗi. Cafka ba na wasa ba Aziza ta yi wa hannun ɗan gidan Alhaji. Da mugun mamaki Sultana ke kallon Aziza, wacce take kwance idan ta a rufe ga jini. Cikin rawan murya Sultana ta ce, "Aziza, don Allah ku kai min ƙanwata asibiti kar ta mutu. Ba ku da imani ne? Ko azzalumai ne?" Shaho ya yi kan Sultana, yana zuwa zai kai mata mari, Aziza ta sa kafa ta tokare sa. Sai da yi sama kafin ya buɗe bango ya faɗi ƙasa. Da sauri ɗan gidan Alhaji ya ce, "Kai, wannan yarinya fa na ga alama tana ji da kanta. Gashi ta riƙe min hannuna kamar za ta ɓalla. Ke, don uwarki don ubanki sakar min hannuna." Ya faɗa yana jan hannunsa da ƙarfi. Amma Aziza ta ƙi sakewa. Sultana kuwa tana takure a jikin Aziza, tana ƙoƙarin yadda za ta yi ta tsaida jinin da ke fita akan Aziza. Shaho, wannan yarinya fa ta ƙi sake na. Shaho wanda ya sha ƙasa ya miƙe a fusace yana faɗin, "Wannan yarinya fa sai na nuna mata cewa ni cikakken ɗan iska ne. Ban taɓa kisan kai ba, amma ina ji zan fara a kanta, don na ga tana fama da tashin balaga. Ko ɗazu bugu ɗaya na yi wa ɗayar ta suma, amma ita sai da na mata biyar. Don haka ba za ta sake ka ta daɗi ba, bari ka gani." Shaho ya faɗa yana jan wani ƙarfe bayan windon labule. Ganin hakan ya sa Sultana fasa ihu. Don ta gadan-gadan ya nufi Aziza da ke kwance. A haukace Sultana ta hau faɗin, "Don girman Allah Aziza ki sake sa, ba don ni ba, don girman Allah. Kin ga mun yi sallama da momi lafiya lafiya, kar a koma mata da gawawwakin mu. Don Allah Aziza ki sake sa. Ki sake sa nace, ki sake sa nace." Sultana ta faɗa da ƙarfi a tsawace. Sake masa hannu Aziza ta yi. Ji yayi tamkar ƙashin hannunsa ya tsatsage. A hankali ta sa hannu a tsakiyar gashin kanta ta dafe. Da ƙyar ta miƙe zaune saboda jiri da ke ɗibanta don ta bugu sosai a kanta. Inda yake saurin musu illa kenan shine duka a kai. Amma duk sauran jiki don sun bugu aikin banza ne. Kanta a duƙe tana riƙe da kanta da hannu ɗaya. Ɗayan hannun ta musu nuni da yatsar ta manuniya. Cike da gargaɗi ta ce, "Duk wanda baya son uwarsa ta haifi wani, to kar ya kuskura ya sake taɓa min antina. Kuma yi damu inda kuka ɗauko mu." Dariya Shaho da ɗan gidan Alhaji da ɗayan suka yi. Ɗan gidan Alhaji ya ce, "Za mu maida ku bayan mun yaga muku rigar mutunci. Ke kuma mai ba mu umarni kar mu taɓa ta. Yayanta ne yasa aka kulle mota biyar a kurkuku. Da ƙyar mahaifina ya fiddo mu, da ba don shi ba, da har yanzu ba mu fito ba. Ai ke ma ba mu san an wasa bace ba. Mun daɗe muna neman hanyar ɗaukan fansa. Sai gashi ta kawo kanta Zaria. Abin ya ba da kalafa. Don haka ke ki fara zuba ido ki ga yadda za mu yi mata kafin mu gama da ita mu zo kanki. Shahu, ku bankare min ita." Kukan tashin hankali Sultana ta saka tana ƙoƙarin kama Aziza. Su Shahu suka fisgo ta suka baje ta akan kafet. Ɗayan ya riƙe mata hannayenta, ɗayan ya riƙe mata kafafunta. Kuka Sultana take tana ambatar sunan Allah da yayanta da Momi da Aziza da Khalil. Aziza sai yunkurin tashi take ta kasa. Ganin ɗan gidan Alhaji ya fara sa hannu yana tattaro dogon rigar da ke jikin Sultana, yana yin sama da ita. Rinsa ido Sultana ta yi ta sadakar kawai. Ganin haka ya sa Aziza ware gashin kanta, ta sa hannu ta balli ɗaya ta saka a bakinta. Wani gurnani ta sake tare da hucin maciji. Jin hucin maciji ya sa Sultana buɗe idonta da sauri. Don ta san irin wa'innan abubuwan tunda tana yawan kallon su. Sauran juyowa su ma ɗan gidan Alhaji da makarrabansa suka yi suna kallon Aziza, wacce take tsaye gashi ya rufe mata fiska. Kwashe gashin ta yi ta tattare shi ta maida shi baya ta kulle. Ba ta da wata mafita wanda ya wuce hakan. Idan har ta bari tana kallo aka yi wa Sultana fyaɗe ba za ta taɓa yafewa kanta ba. Dole Sultana ta san asalin wace ce ita yau. Tana tsaye jini na kan wanke mata fiska. Dama idanta a rufe yake. Hannu ta sa ta shafe kanta. Nan take aka nemi ciwon aka rasa. Ba ma iyakar ɗan gidan Alhaji da mutanensa ba, hatta Sultana ware ido ta kamar za su faɗo ƙasa. Yayin da zuciyarta ya yi wani mugun tsinkewa. Shaho ne ya ƙarfin halin faɗin. Wai ke wace ce ke? Macijiya, Aziza macijiya. Tana faɗi ta buɗe idonta. Nan take ta rikide ta zama katuwar macijiya, farasal sai ƙyalli take yi. Ba shiri su Shaho suka saki Sultana. Wacce ganin Aziza ta kuma macijiya ta saki ihu tana sumewa. Neman hanyar guduwa su Shaho suka hauye. Aziza ta naɗo su da jelanta, sannan ta koma rabi mutum rabi macijiya. Kafin ka ankara, Masu sakin zawo a wando da masu fitsari duk suna yi. Cikin tashin hankali da kiɗima da ɗimauta Shaho ya ce, "Dama ke ba mutum bace?" Ruwa biyu. Taken Hajiya Azima kenan ta yi musu. Ku gode wa Allah bana kisa, bana fatan kuma ranar da zan yi kisa. Ina so ne na muku gargaɗi da kakkausan murya. Babu ruwanku da Hamma Nawas shi da familinsa. Sannan duk ranar da ɗayanku ya ƙara aikata abu mara kyau zan maida shi kwaɗo. Sannan idan har kuka ba wani labarin abin da kuka gani yau, a take za ku mutu. Kuna ji na? Eh wallahi mamanmu mun ji ki, mu dai dan Allah ki yi haƙuri. Suka haɗa baki wajen faɗi. Watsar da su Aziza ta yi sannan ta zama mutum. Su kuwa da mugun gudu suka watse, nafsi nafsi kowa yana ta kansa. Da sauri ta yi kan Sultana yayin da hawaye ya hau wanke mata fiska. Za ta taɓa ta sai kuma ta fasa, za ta tashi sai kuma ta ƙara komawa. Ta sa hannu ta shafi inda aka buga mata katako a bayan wuyanta, sannan ta miƙe za ta tafi. Ta ji Sultana ta riƙo mata hannunta. Ganin haka ya sa Aziza hura mata wani farin hayaƙi. Nan take Sultana ta buɗe idonta. Tana buɗe ido ta sauke sa kan Aziza. Nan ta saki wani kuka tana faɗin, "Don Allah ki ce mun fim nake kalla, ko kuma duk abin da ya faru ɗin nan ki ce mun mafarki ne ba gaskiya ba ne." Tana maganar ne a ruɗe, tana juyi ta rasa inda za ta saka kanta don firgici. Ganin haka ya sa Aziza ɗaura hannunta a goshin Sultana. Lokaci ɗaya ta samu nutsuwa. Hawaye ne ya zubo wa Aziza ta ce, "The game is over, Aunty Sultana. Da fara na so na yi tafiya ta ba tare da kun san ni wace ce ba. Amma ki Allah ya nufa za ki sani. Ba zan iya yadda na watsar da yaddan da kuka mun ba. Ko ba komai yanzu idan na tafi zan yi farin ciki. Idan kika koma za ki gaya wa mom cewa ni ba mutum ba ce. Ba zan taɓa manta alherinku a tare da ni ba. Hakika Anti Sultana ni ba mutum ba ce, macijiya ce. Girgiza kai Sultana ta hauyi tana faɗin. Gaskiyan yaya ne da mom, wata rana sai na fara ganin abin da nake kalla a gaske. Ko dai na samu taɓin hankali ne saboda dukan da aka min. Amma ta ya mutum zai ga maciji a zahirance irin haka? Hannu Aziza ta saka ta kamo fiskan Sultana ta ce, "Kalli cikin idona." Dagowa Sultana ta yi ta sauke idonta a cikin na Aziza. Nan ta gan shi sak idon mage fari-fari. Wannan shine dalilin da yasa bana buɗe fuskata saboda idona. Ki yarda Anti Sultana ni ba mutum bace. Duk labarin da na baku a kaina ƙarya nake yi. Wannan shine asalin gaskiyata. Ni macijiya ce. Na zo neman ‘yar uwata ta biyu na. Shine dalilin da yasa na shigo cikin gari. Idan kina son jin labarin mu ba zan ɓoye miki komai ba. Ki kasa kunne, ki sha labari. Aziza ta faɗa tana gyara zama. Ita dai Sultana banda rawan da jikinta yake yi sai bari. Babu abin da take yi tana yi wa Aziza kallon tsoro. Nan Aziza ta ɗauko mata labari tiryan tiryan. A nitse take warware wa Sultana zare da abawa. Bata ɓoye mata komai ba, ta gaya mata komai tsaf. Wani gauran ajiyar zuciya Sultana ta sauke ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ko a fina-finai da nake kalla ban taɓa ji ko gani ba. To me yasa baki gaya mana gaskiya ba?" Murmushi Aziza ta yi ta ce, "Babu wanda zai zauna da macijiya. Da a ce a lokacin na gaya muku za ku kore ni. Idan kuma ba ku kore ni ba za ku dinga tsoro na. Na zauna shiru a gidanku ne don na tara kuɗin da zan nemi ‘yar uwata don mu koma alƙaryar mu. Dan Allah, ki ba wa mam haƙuri idan kin koma. Sannan ki nema min yafiyarta idan na mata wani abu a rashin sani. Haka ma dan Allah, ki nema min yafiya a wajen Hamma Nawas. Sannan ke ma, ki yafe min." Aziza ta faɗa game da fashewa da kuka. Ta tashi da sauri za ta fita. Sultan ta ce, "A yau kin ceci rayuwata. Da a ce ba dan ke ba, da abin da nake wa gidan mijina tanadi, da yanzu an karɓe shi. Ba ni da sauran wani mutunci da kima, da na koma matatta ko da ina raye. A yanda na ji labarinki, ki abin tausayi ce ba abin gudu ba. Daga ke har babbanki da hajjanki da kuma ‘yar uwarki. Ai ke ba abin a guje ki ba ne Aziza, dan ke mai tausayi ce. Idan har kin yadda da mu kuma kin yadda mun miki halacci, ba ki so ki saka mana da butulci, to ki biyo ni gobe mu koma Kaduna. Na yi miki alkawari zan taya ki neman ‘yar uwarki gari gari idan har kin yadda da ni fa amma. Wani kuka ne ki tsucewa Aziza ta ce, "Anti Sulti." Rungume ta Sultana ta yi ba tare da tsoro ko fargaba ba. Dama akwai mutane irin ku a duniya? Tabbas, duk lalacewar mutane a duniya na annabi ba sa karewa. Cewar Aziza tana kuka. Sultana tana bubbuga mata baya ta ce, "Ni dai ki min alkawari ba za ki gudu ba, kuma ba za ki ƙara tunanin guduwa ba. Mom mutum ce mai zargin kanta a kowane lokaci. Za ta dinga zargin kanta akan bata miki riƙon tsakani da Allah ba ne, shi yasa kika gudu. Dan Allah kar ki saka mata haka. Insha Allah Anti Silti babu inda zani." Daga haka Sultana ta ja hannun Aziza suka fice a gidan. Ga dare ya tsaga ana neman gabkiran sallan assalatu. Fitowa bakin titi suka yi, Sultana ta ce, Muna waya da Khalil, ‘yan iska sun buge ni, wayar ta faɗi. Na san za a neme mu kam kuma hankalinsu zai tashi. Aziza ta ce, ni ma takalmina kafa ɗaya ya faɗi, yanzu ya za a yi kenan? Kawai ki ɗauke mu, mu ɓace mu je gida. Zare ido Aziza ta yi ta ce, a'a Anti Salti, mu nemi wata hanyar dai. Kaji ‘yar gari? Daga sanin kawai macijiya ce sai ki ce a ɗauke ku ku ɓace? A sannin ki. To masu sauraro, kun dai jin ta kasance tsakanin Aziza da kuma Sultana. Ita dai yanzu Sultana ta san wace ce Aziza. Abin da ya rage yanzu shine Momi ta sani da kuma Yaya Nawas, sannan kuma mu leƙa can inda Azima take. Ku biyo ni a gobe da yardan Allah inda za ku ji shin ya Momi za ta karɓi wannan magana in har sun sanar mata. Shin za su faɗa mata ko kuma za su ɓoye ne har ita ma tukunna sai ta ga wasu alamu ta gane da kanta? Yaya za a yi shi Yaya Nawas ya san cewa macijiyar ce da yake gani a mafarki ita ce a zahiri? Domin cin da za ta kaya tsakanin su, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.